بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع سبيلهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka musulmi yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya cikakka kuma ta musamman ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin ikon shi da kaddarawa shi muka sake halarta a wannan wuri mai tarin albarka don ci gaba da tafsirin mana Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata mai girma. Kuma a yau muna maraicen Asabar 15 ga watan Ramadan, hijira na 1443, wanda kuma shi ne daidai da 16 ga watan Abril, miladiya ta Annabi Isa alaihi salam tana 2022 daidai. Kuma a yau insha Allah za mu tashi aya ta 14 a cikin Suratul Nisa'i, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: man ya'si Allah wa rasulahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين.
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: man ya'si Allah wa rasulahu, duk wanda ya saba ma Allah da manzon shi, yudkhilhu naran khalidan fiha, Allah zai shigar da shi a cikin wuta, a cikin wata wuta wanda zai dawama a cikin ta. Wa lahu azabun muhin, kuma sannan yana da azaba ta wulakantarwa. Wannan shine abin da wannan aya take nihi, kuma za mu biyanta daki daki insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: wa man ya'si Allah wa rasulahu. Al-ma'siya, idan aka ce ma'siya, sako, mukhalafatul amr aw al-wuqu' fil ma'siya, saba ma umarni sako ne. Allah ya ce ayi abu ka ƙi, sako ne wannan. Sannan kuma faɗawa cikin abin da Allah ya hana shi ba sako ne. Kenan sako huska biyu ke gare shi. Akwai sako na ƙin aikata abin da Allah ya ce ayi, akwai sako na aikata abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka ayi. Kenan kowace huska daga cikin wa'annan huskokin tana sa wannan hukumar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata a nan ta faɗa mutum. Akwai kuma huska ta uku, ita ce mutum ya wuce iyaka a cikin umarnin da aka mushi. An umarce shi ya sallah a zahar raka'a huɗu, sai ya raka'a biyar. Sako ne wannan shi. Kaga ai ya aikata ko? Amma ya yi mi? Ya wuce iyaka. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum. Kar ku ƙetare iyaka a cikin addinin. Kar ku yi zaran ɓete a cikin addinin. Kar ku wuce inda Allah ya ce ku tsaya. Shi ne albulu, wuce gona da iri a cikin addini. Wuce gona da iri a cikin addini yana ɗaya daga cikin abubuwan da za su iya kawo hushin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma wannan wuce gona da iri shi ne ya kai ahlul kitaba da yin kaɗe-kaɗe, addinin ya koma kaɗe-kaɗe da wake-wake da raye-raye. Addini ne kake yi amma kuma da rawa. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: wa ma kana salatuhum inda albayti illa muka'an wa tasdiya. Kenan menene suke yi? Wake-wake ne suke da raye-raye kawai. To saboda haka duk Duk lokacin da kaga addini ya hita daga cikin tsarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aza shi a kai, to ka tabbatar da cewa ya hita daga cikin doka ta Allah subhanahu wataala. Sabo ne ake nan ana yi. To saboda haka ƴan uwa musulmi, mu sani duk wanda ya saba ma Allah da manzon shi, kamar yadda wannan aya ta ce, ta hanyar kin aikata abin da Allah subhanahu wataala ya ce a yi, ko kuma aikata abin da Allah subhanahu wataala ya ce a bari, ko kuma wuce iyaka, kenan huskar nan guda uku, to mu san da cewa dukkan su saɓon Allah ne, kuma duk mai aikata su zai shiga wuta tabbas. Bancin Allah subhanahu wataala ya yi zancen sabo, sai ce kuma wa ya ta'adda hududahu, kuma ya ƙetare iyakokin Allah. Kaga nan huskar ta uku ta zo da na gaya muku ɗazu. Man ya'si Allah, sabo na ƙin aikata abin da aka ce a aikata da kuma aikata abin da aka ce ka a aikata, sun shiga cikin ma'asiya nan guda biyu. Wa ya ta'adda hududahu shine nau'in na uku. Menene ya ta'adda hududahu? Ana nihin ka ƙetare iyaka, ka wuce gona da iri, ko kuma ya kasance wa'ancan dokoki wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata na gado da na riƙon marayi da miƙa musu dukiyoyinsu a cikin lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata, mutum ya kasance ya ƙi aikata wannan, kaga ƙetare iyaka ne. To duk mutumin da ke aikata haka nan, Allah subhanahu wa ta'ala sai ce yudkhilhu naran, zai sa shi a cikin wata irin wuta, khalidan fiha, wanda zai dawwama a cikin ta. Kenan ya kunu jaza'uhu an yudkhilahu Allahu fi nari jahannam. Sakamakon shi shine Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya shi a cikin wutar jahannam, wanda wannan wuta hiya darul lati a'adda Allahu lil kafirin, ita ce gidan da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanade shi dan kafirai. Khalidan fiha, me ake ni da khalidan fiha? Yana mai dawama a ciki, dawama ta har abada. Wannan wutar zahinta bai disashewa, kuma sannan ba ta gushe. Magana mahi inganci ita ce cewa da aljanna da wuta suna nan ba su gushewa. Kenan duk wanda ya kuskura ya fada cikin wuta, to san da cewa ya fada har abada kenan, tunda wannan wutar ba za ta kare ba, to shi ma azaba shi ba za ta kare ba. Shi yasa muka ce fa ahlun na, su yan wuta, alladina humul kufar, wanda su ne kafirai, mukhalladuna fi nari jahannam, za su dawwama a cikin wutar jahannama, la yakhrujuna minha, ba su hita daga cikin wutar nan, wala tafna ala sahih min aqwali ahli. Sannan kuma wutar nan ba za ta taba karewa ba akan magana mahi inganci ta malaman akida. Wutan nan so da yawa in Allah subhanahu wa ta'ala ya ce khalidina fiha, bai ce abada wajen wuta, amma wajen aljanna yana ce khalidina fiha abada, ya ƙara abada. Ina tuna wani malamin, Allah ya ji kanshi da rahama, wani ɗalibi ya taɓa wata tambaya cewa wa me yasa duk in Allah ya ce ya ga aljanna sai ce khalidina fiha abada, amma idan ya zo wajen wuta sai ya ce khalidina fiha mahi yawa, sai ya wuce. Wuri uku ne cikin Qur'ani ke da khalidina fiha abada, wanda mu zano su nan gaba. Amma je wuri nawa muka karanta na aljanna wanda ke da khalidina fiha abada? Kaga yana da yawa. Yace mishi me yasa ya kasance haka ne? Sai ce saboda Allah ba kamar ku ba ne ba. Ku abin da kuke so aka kama mutum ya lahi kawai a gama da shi. Haka nan ne? Yau kai baka ƙi ba, duk wani mutum wanda ke barawon gwamnati an kama shi a rihe ko an halbe shi. Haka ne? Duk inda talaka yake yana sai ga ana sheƙa mai kuɗi kashi. Duk inda yake na buƙata hakan. Shi yasa kullum rikici tsakanin talaka da mai kuɗi bai karewa, tsakanin talaka da mai iko bai karewa. Shi yasa ya ce Allah ba irin ku ba ne ba. Shi Allah yana son mutum ya tuba dan ya yahe mishi. Amma kai ke fatan ha Allah kawo dai lokaci. Baka ki an kama shi ba, kawai an ɗarme a gefe kiran ma bayan duniya kawai shi kenan. Ai masu lahi ne. Yace to Allah ba irin bayi ba ne ba. Allah mai tausayi ne. Allah ar-Rahmanur Rahim ne. Mai tausayi ne a nan duniya, mai rahama ne a nan duniya.
Ake cewa ya ba mummuni ya ba kahiri. Cikin rahmaniyar Allah ita ce ta sa kake ganin bature na jin daɗi kuma bai imani da Allah ba. Ita ke sa kake ganin wani mutum wanda bai imani da Allah ba yana yi wa Allah izgili, yana duk abin da yake so duniya, amma Allah na bashi. Sai kanta shi ke da ya kasance shi ke da aiki da matrikin ɗin shi da komi. Alawus alawus ɗin shi in aka haɗa mashi na kwana guda sai ƙarhin salar ɗinka na wata guda. Yana shan giya, yana zina, yana sata, amma kuma ya ka jin daɗi. Kada kullum masallaci kake. Me yasa Allah ya ƙyale shi? Saboda kawai Allah mai rahama ne. Akwai lokacin da zai kama abin shi. In ya ga dama kuma yana iya shirya da abin shi. Kawai ya kasance ya zo ya sauraro a zai so ɗaya tak ya shiru. Shi kenan kuma Allah ya yi mishi. Kuma duk wanda Allah ya yi mishi babu wanda ya isa ran tashin kiyama ce a da sake Allah a maido shi, babu. Babu kotun koli ran tashin kiyama wanda za ta warware shari'a da Allah ya babu ita. Shi yasa a duniyan nan kullum ka yi fatan ka gama da duniya lafiya. Ba ruwanka da abin da mutane suke aikata, kai dai ka yi fatan Allah shirye da kai. Ka musu wa'azi, in Allah ya niyyar shirye da su zai shirye da su. Amma kyakan ka da ƙoƙarin ka ce ka shiga tsakanin Allah da bayan shi, ka ce ai wani Allah ba zai taɓa gafarta mishi, kuskure ne wannan mai girma. Ko kuma wani ba zai taɓa tuba ba, kuskure ne wanda yake mai girma. Duk irin yadda kake ganin mutum ya lalace, to Allah na iya sa ya kasance shirye shi ga hannun wani malami kawai take, wani wa'azi ne zai yi, ga statue ne kawai zai yi, shi kenan kawai gaba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hane mu daga haka. Wani malami cikin malaman Bani Isra'ila ya taɓa ganin wata karuwa, ya ce wannan ya za Allah ya gafarta mata, ya wuta ce. Allah subhanahu wa ta'ala daga saman bakwai, hadisin ya ce sai Allah ya ce wa zai shiga tsakanina da baiwata, na gafarta maka kai malam, na bata aikinka, da aikin da kai ya zama na banza, ban karɓa ba. Ba a shiga tsakanin Allah da bayan shi. Ko mun saban mutum, kai dai kai fatan Allah ya shirya shi in kana iya yi, in ba ka yi ka bar shi tsakanin shi da Allah shi. Abin kaka buɗe baki ka ce Allah ba zai taɓa gyara shi ba, ba zai taɓa gyaruwa ba. Kuskure ne wannan, kuskure ne mai girma. Abu na biyu shine kullum mutanen da suke yin sabo ko suke cin haƙoƙin mutane, ka yi hankali da cin namansu, ka yi hankali da yin gulmarsu, sai ka tashi ranar tashin kyama da irin zunubinsu. Saboda musulmi mai sabo da wanda bai sabo, duk wanda ka yi gulmar shi sai ran tashin kyama ka biya shi. Duk wanda ka zage shi bai sani ba sai ran tashin kyama ka biya shi. Haka ne ko ba haka ne? Duk inda musulmi yake ya san da haka na, amma kiya ce ke ya ci gaba da yi. To shi yasa duk sabon mutum ka yi hankali da yin gulmar shi, ka yi hankali da zagin shi, ka yi hankali da tozata shi, ka yi hankali da shiga cikin mutuncin shi, ka yi hankali da keta al'ummar shi, ka yi hankali da cin amanar shi. Ba da mutum yana ɓarawo ba kai ma za ka ɗora mashi sata ba. In kan ɓarawo sata sai ya kamo karan tashin kiyama, sai an ba shi haƙƙin shi. Haka ne? Kenan ɓarawo in yau sata kai ma ka saci, ka ce ai da an ɓarawo ne, ran tashin kiyama sai ya kamo ka. To haka kowane irin musulmi idan har ya kasance musulmi ne, ka ɗora cin zalun ɗin shi, ka ɗora yin gulmar shi, sai ya jawo karan tashin kiyama gaban Allah. Kuma ina gudun wasu mutane ya kasance in suka jawo wasu mutane waɗanda suka ci zalun ɗinsu, ya kasance an ɗauko lada da kuma wa'annan mutanen an aza musu, kuma an ɗauko zunubin sun aza musu. Wasu mutane sai kaga sun tashi ran tashin kiyama saboda tsananin zagin da aka musu, Allah ya yahe musu. Ko kuma mun biya su cikin zage-zagen da muka yi, mun biya su da ladan. Kana kallo da shiga aljanna. Kuma nan duniya kan sashi kihin mutum bai taɓa shirka ba, shi ya kawo haka. Inda ya shiga ya yi shirka da Allah kun bai tuba ba, to wannan kes ɗin tsakanin shi da Allah ne. Amma matuƙar tsakaninka da su ne mutane bayan Allah, to akwai barazanar ran tashin kiyama kaga wani mutum ɓarawo ya shiga aljanna. Saboda irin abubuwan da ku kuka aikata.
Shi sa kullum addinin musulunci ke kiran mu da cewa mu kama bakin. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya kasance yana yin imani da Allah da ranar tashin kiyama, to ya ga alheri ko ya shiru akan kowa kuma akan komi. Kakka yi fatan mashayin giya angoku ya kamo ka wajen Allah akan kaya gulman shirin tashin kiyama. Kana ganin bai kamo ka? Allah naka ne kai kadai? Allah na kowa ne, dukkan mu bayan shi. Yadda kake da incin ka tai wajen Allah ka yi ƙarar wani mutum ran tashin kiyama, haka kowa ke da wannan incin. Yadda kake fatan Allah ya kwato maka haƙƙinka, haka kowa ke da wannan dama. To saboda haka sai mu kiyaye, mu yi wa mutane fatan shari'a, in ba mu iya mai shiru, banda zage-zage, banda tsine-tsine, banda yin gulma, banda aikata dukkan wani abu wanda ke na tozartawa ne wanda za su iya kawo mu ranar tashin kiyama. Wuri uku ne kawai Allah ya ce khalidina fiha abada cikin Qur'ani game da wuta, dan ya nuna maka cewa shi shiriyar mu yake nema ba azabtar da mu ba. Shi yasa Allah ya ce ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Me Allah zai yi da azabaku? Azabaku unhwanin me za ta ma Allah? Azabtar da ku da za yi, wace riba zai ci? Wani unhwani za ta mashi? In har kun gode ma Allah kuma kun yi imani da Allah, dan me zai muku azaba? Wace riba ke da ku? Ba dan ya so ba zai muku azaba ba. Wurin farko inda Allah subhanahu wa ta'ala ce khalidina fiha, suratul nisa'i, wala liyahdiyahum sabila illa sabila jahannama khalidina fiha abada. Kaga wuri na farko kenan, illa sabila jahannama khalidina fiha abada. Nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci khalidina fiha abada gaban ambatan wuta. Wuri na biyu suratul Ahzab, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna Allah la'ana al-kafirina wa a'adda lahum sa'ira khalidina fiha abada la yajiduna waliyan wala nasira. Kuma ka diba da kyau waccan khalidina fiha din, akwai wani ɗan shamaki shamaki da ke da kai, illa tariqa jahannama aka ce. Ba cewa aka yi za a jefa mutunan cikin wuta ba khalidina fiha abada. Sannan waƙa khalidina fiha din ta biyu, inna Allaha la'ana al-kafirina wa a'adda lahum sa'ira, sai da aka buga tambaran aya gaban nan wurin. Saboda in sun tuba shikenan, in ba su tuba to aya ta gaba ita ce khalidina fiha abada la yajiduna waliyyan wala nasira. Farkon aya yake, aya biyu ce daban-daban, da an nuna maka cewa ana son ka shirya. Wuri na uku, wa man ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada, shi cikin suratul jin. Nan kada aka yi shi kole, duk wanda ya saba wa Allah da manzon shi to ya sani da cewa yana da wutar jahannama, yana mai dawama a cikin ta kuma har abada. To saboda haka a nan wasu malamai suka ce a iya ɗaukar kuma saɓan Allah a nan da ƙetare iyakokin Allah a nan da Allah ya ambata suna a matsayin kafircin da bai kai kafirci ba. Kenan ya kasance kufur duna kufur, ƙaramin kafirci wanda ya fi kaba'ira girma ko kuma daidai yake da kaba'ira. Tun da yanzu idan kuka lura da kyau can Allah subhanahu wa ta'ala ce yayi wala li yahdihum sabila cikin suratul nisa, sai ce illa sabila jahannama khalidina fiha abada. Nan kahire ne tantagarya tsaba, tunda Allah ya ce ba ya shirye da su hanya. Shi kuma musulmi fa wanda ya ci dukiyar marayi, kaga ayat daman ya riga ya imani da Allah, kwaɗai ne ya kai shi ɗaya yake da kahiri ba ɗaya yake. To shi yasa ba a sa mashi khalidina fiha abada ba, ba a ƙara mashi abada ba. Kenan zunubi ne yayi, a iya kai shi a cikin wuta yayi shekara 100 a hido shi a wanke shi. Kakka yarda a saka cikin wuta kai kwana guda. Kwana guda wajen Allah, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanati mimma ta'uddu. In aka ce an baka kwana 3 cikin wuta za kai kasan kwana 3 za kai, to shekara 3000 za kai irin ta mutane.
Yanzu ba haihuwa Annabi Isa muka gani ba 2000 da nawa ne? 2022 ko? To har yanzu wanda zai yi kwana uku tunda aka haihu Annabi Isa har zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam hawar haka bai iya cika kwana uku ba. Kawai ga mugu abu har ina kai. Kenan kwana biyu ne yayi da shekara 22. Sura shekara nawa? 900 ne.
970.
978 ya ida cika. To ka dibon ka tashi hankali da Allah. Diba zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam duk lokacin da aka ɗauka 1000 muka ce da 443 ne aka kai yanzu. Kenan ba a kai kwana ɗaya da rai ba har yanzu da zuwan shi ba. To shine zaka ci a kai ka a yi maka turbuɗa irin turbuɗa rogo. Ba. Ai rashin sani ke kawo irin wannan magana. To shi yasa sai aka ce to anan abin da yasa Allah bai sa abada ba, saboda nan ba kafirci bane ba mutum ya aikata ba, sabo ne ya aikata na ƙetare iyaka inda ba a ce ya ƙetara ba, amma ya yi imani da Allah. Tunda kun ga wa'ancan ce aka yi illa tariqa jahannama khalidin fiha abada saboda kafirai ne can wurin. A cikin suratul Ahzab da aka ce inna Allaha la'ana al-kafirina wa a'adda lahum sa'ira, sai ya ce mi khalidina fiha abada. Kuma me yasa? Saboda nan kafirai ne ake zance tsantsa tsaba madara kahiri shine ake nina. To sannan wuri na uku ku diba ku gani, wa man ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada. Nan ma akan kahirci, magana kahirci jinan ake yi, ba magana sabo ba irin wannan sabo ba wanda kana musulmi kai saban Allah. To saboda haka shi yasa malamai suka ce idan aka ɗauke shi haka nan, to nan khalidina fiha tana nihin mutum zai ɗauki lokaci mai tsawo wanda Allah bai gaya mu kowane lokaci bane. Kenan ka gani ko dai kwana 10 aka ce mutum za ya shekara 10,000, mu wani lokacin har mun mance da mun shiga aljanna insha Allah. Yana can yana wahala. Ka ci dukiyar maraye, ka yi an yanke maka hukuncin kwana 10 cikin wuta, shekara 10,000 za ka kiya. Da Allah ko dubu guda aka ce ka yi, ina magana take. Ka Allah ka rawa masu. Allah ce wa lahu azabun muhin, sannan kuma yana da azaba irin ta wulakantarwa. Me yasa Allah zai wulakanta shi ya kaskantar da shi? Saboda ya kaskantar da hukuncin Allah shi yasa. Dauki ce ana taro na shugaban kasa, ka ƙetaro ka ce kamar shi. In aka kama ka wani irin azaba za a maka tsakaninka da Allah? Wace irin azaba za a maka? Ɗaya take da a kama ɓarawon gwamnati ya ci kuɗi, wallahi ba ɗaya ba ne. Kai kafin a kai ka gidan kasu ka da dabtu, kuma kowace jarida sai ta buga ka, ga yanan shi ya so ya kaza. Me yasa? Saboda yadda ka so ka wulakantar da wannan bawan Allah, haka su ma jami'an shi za su wulakantar da kai. To haka duk mutumin da ya wulakantar da dokan Allah, su ma mala'iku wulakantar da shi za su yi haka. Shi yasa aka ce mishi azaba shi ta wulakantarwa ce. Shi mala'ika kakkai tsammanin cewa lokacin da yake maka azaba wai kana ba shi tausayi. In har ragon da kuke yanka ran sallah yana tuma yana ƙari, in dai haya baka tausayi ka ƙyale shi ka ce haɓaɗi, to kana ba mala'ika tausayi in ya kama ka. Ka taɓa ganin inda aka kama rago za a yanke shi ran sallah, mai ragon ya ce kawai a ƙyale shi ya bani tausayi, ya ga ragon na kuka, kai wannan bawan Allah ne a ƙyale shi. In ka ƙyale shi zunubi ma ne, ba zunubi ne wannan. To shi mala'ika idan ya kama mai laihi, shi ma tausaya mashi gare shi zunubi ne. Kuma shi bai taɓa sa'a ma Allah ba. Sai gare ka ce dan Allah mala'ika ai haƙuri, saurara ka ji, ni zai saurari gare ka. Ya za a iya gane harshen ka na Hausa? Duk da an ce kowa balarabe zai koma ran tashin kiyama. Ya za a iya gane maganar ka?
Kawai abin da mutum zai fata, Allah ya kare shi daga shiga wutan nan, shi ne kawai babban fata. Shi yasa Ibn Kasir ya ce abin da yasa Allah ya ce za a mutum azaba ta wulakantarwa, li kaunihi ghayyara ma hakama Allah bihi, saboda ya canza abin da Allah ya hukunci shi. Wa dada Allah fi hukumi, ya yi ma Allah kishiya a cikin hukuncin shi. Sannan kuma ya nuna bai yarda da irin rabon da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ba. To sakamakon dukkan wannan shine Allah wulakanta shi gaban dubu da dubu ran tashin kiyama. To saboda haka wannan shine abin da ya shahi wannan aya ta 14. Sai aya ta 15 inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wallati ya'tina al-fahishata min nisa'ikum.
واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata hukunce-hukunce waɗanda suka shahi masu rauni, musamman ma mata.
نعم.
In dai ban mance ba, tun farkon sura Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a masa adalci wajen aurensu, wajen ba su sadaki, wajen zamantakewa da su. Ya ce ma in ka san da cewa kai ba ka iya adalci tsakanin mace biyu, to ka tsaya ka guda. Kina a mata adalci a kowane ɓangare. Sannan ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala ya zo ya ɗauki gado ya miƙa mata wanda da ba ta da shi. Ya ambata uwa irin abin da ya kamata a bata, ɗiya mace irin abin da ya kamata a bata, mata ta aure irin abin da ya kamata a bata. Duka in ka kalli wa'annan ayoyi wa'anda suka wuce can baya, duka makare haƙƙin mata ne suke. Sun ja layi tsakanin cutarwar da aka musu lokacin jahiliya da kuma adalci na musulunci. Kuma ƙarshe Allah ya zo ya samu wasu gunduma-gunduma ayoyi guda biyu ya aza, ya ce wa'ancan dokokin Allah ne, duk wanda ya saba musu to ga shi ga ubangijin shi. In mutum ya bi zai shiga aljanna, in ya kiya Allah zai wulakantar da shi ran tashin kiyama. Haka ne ko? To amma ka san kullum duk lokacin da ake sara aka ce a ɗora dibin bakin gatari. Kan mata su yi gudun ce su yi ta tunanin cewa Allah ya saka musu ƙofa ne kawai su yi abin da suka ga dama. An aza su akan maza. To su sani alhakin nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya azama maza na yi musu adalci da ciyar da su da shayar da su da dukkan wani abu wanda ke na sutura da dukkan wani abu na ba su haƙƙinsu a cikin gado da dukiyarsu yadda ya kamata. Su san da cewa wannan nauye-nauyen da Allah subhanahu wa ta'ala ya azama maza su ke ba namiji wani ‘yanci na iko akan mace. Duk wanda ke ɗauke da nauyinka to shi ke ɗauke da decision ɗinka. Laraba ke cewa man malaka kutaka malaka qararaka. Duk mutumin da yake da abincinka ga hannun shi, shi ke baka abinci. To decision ɗinka ga hannun shi kuma take. Ai mu ne aka aza mu nauyin ciyar da su da shayar da su da ɗaukar nauyin su duka baki ɗaya ko? Aka ce ba aza mata ita ta ciyar da kanta ba. Nauyinta yana akan mahaihinta, in babu shi akan ɗan uwanta, in babu shi akan ƴan uwan babanta ko? Ba aza mata komai ba ko? To dole kuma hukunci a kanta yana ga hannunsu kuma, ko tana so ko ba ta so. Su za su yi mata doka, ba za ta shaya ba. To shine sai Allah subhanahu wataala ya waiwaya ya ce to abin da ke da kai, wallati ya'tina alfahishata min nisaikum. Ka san in daɗi ya mutum yawa, mai zunubi yake koma. Mahiyan masu yi ma Allah zunubi a bayan duniya masu jin daɗi. Wani talaka akwai wani saɓo wanda bai iya yin shi ko ya shekara 10 duniya. Saɓon mai kuɗi na rana guda, na cikin dare guda, kai ka shekara 10 ba ka yin irin shi. In mai kuɗi ya lalace, ɓanna guda da za a yi, kai a iya shekara 20 ba ka irin ta ba. Me ya kawo haka nan? Jin daɗi ya kawo wannan. Kuma daman dukkan waɗanda suka saba ma Allah a tarihi in ka karanta masu shi ne. Talaka kullum in ana zancen annabawa ko kuma annabta, su ne farkon yin imani. Haka ne ko?
Har za ka samu wasu suna cewa sai an kori talaka daga wajen annabi su imani da shi. To haka wannan nau'i sarƙa ta jin daɗi da aka azama mata tun daga haihuwarsu har mutuwar mahaifansu, har ɗaukar nauyinsu, har auratar da su, da ba su sadaki, da ɗaukar nauyinsu a cikin gida, da kuma ba su haƙƙinsu idan mahaifansu sun mutu ko kuma matansu sun mutu. To ku sani wannan abin na iya kai su ga wuce iyaka da zaucewa, su ɗauki kansu wani abu, su ɗora saba ma Allah. To shine sai Allah ya ce to ku sani wallati ya'tina alfahishata min nisa'ikum, mata waɗanda suke zoma alfasha daga cikin matayen ku sa mutum huɗu su yi shaida a kansu cewa sun gansa sun aikata wannan alfasha. Fa in shahidu, in aka samu shaidu guda huɗu a kansu, fa amsikuhunna fil buyut, ku riƙe su a cikin gidaje, ku sa su kaso a cikin gidaje, hatta ya tawaffahunna al-maut, sai mutuwa ta ɗauke su. Aw yaj'al Allahu lahunna sabila, ko kuma Allah ya samu musu wata hanya ta daban. Kenan wannan shine ma'anar wannan aya a jimilce. In muka ɗauke ta ɗaya bayan ɗaya, wallati ya'tina al-fahishata min nisa'ikum, abu na farko shine menene alfasha a nan? Allah ya ce matan da suke zo ma alfasha daga cikin matayenku, waɗanda suke zo ma alfasha daga cikin matayenku. A nan alfasha me ake nihi? Ita ce zina. Me yasa Allah ya sanya mata alfasha? Saboda zina ta yi kowane nau'in zunubi kyamata, abin kyama. Kuma sannan tana nuna tsantsan wuce iyaka wajen saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. To shi yasa nan Allah bai ambace ta da sunanta ba, sai ya sa mata suna alfahisha. Dukkan wani abu wanda ɓanna shi da rashin kyawun shi ya bayyana. Duk wani abu wanda kyawun shi ya bayyana to fahish ake ce mishi. Mun gane, in kyawun abu ya yi yawa fahish ake ce mishi. In munin abu ya yi yawa fahish ake ce mishi. In rashin ladabin mutum ya yi yawa fahish ake ce mishi. Za ka ji musanni suna cewa indiscipline caractérisée. Musha na cewa haka ko?
No.
Mune caractérisé. Ga hili kawai mutumin banza ne wanga yaron ko? Haka suke gai. To shine su'ul adab al-fahish. Rashin ladabi wanda yake ga hili ya aikata shi. Ba wai cikin loko-loko ya aikata, a ga hili ne. Kowa na iya ganewa. Nan bature ya samu kalma gaskiya. Caractérisé. Ga hili yake. To ita zina sai aka sa mata suna zunubi wanda yake na gahili wanda kowa na iya gano shi. Abin kyama ne wanda kowa na iya gano shi. Shi yasa Allah ya ce duk wanda ke zo mai irin wannan min nisa'ikum, daga cikin matayen. Akwai wurin da Allah subhanahu wata'ala ya fassara zina da fahisha. Da saboda kaka ce a nan da Allah ya ce alfahisha, me yasa muka ce zina ake nihi? Can cikin suratul Isra'i Allah ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kaga ya fassara shi nan wurin. Tafsirin ayat Qur'ani da ayat Qur'ani.
No.
Kenan nan ana nihin zina kenan. To saboda haka anan idan muka kalla sai muka ga Allah subhanahu wata'ala bayan ya kare haƙƙin mata a can baya, to sai ya kawo abin da zai tsaurarawa akan dukkan wata hita hanya da za su yi in suka ji daɗi. Me yasa? Saboda yana daga cikin kyautata ma mace ka kare ta daga faɗawa cikin abin da zai sa ta shiga wuta kuma ran tashin kiyama. Yana daga cikin kyautata mata. Duk mutumin da zai sauke wa'ancan nauye-nauyen da Allah subhanahu wa ta'ala ya aza mishi, ka ciyar da ita, ka shayar da ita, ka tuhatar da ita, ka sa ta cikin muhalli wanda yake mai kyau, ka kula da haƙƙinta, ka mata adalci. In dai har ya kasance ba ka iya kula da addininta, duka aikin banza ne. Shine na Allah yake. Kenan yana daga cikin kula da mace ya kasance ka kare ta daga faɗawa a cikin alfasha. Gidanka kai ya kasance kowa na shiga shekare da doki, kowa shiga yake. Kai ya kasance mata ta kasance ba ta da ilimin addini ko kaɗan, ba ta iya sallah, ba ta san hukunce hukunce ba na sallah, ba ta san hukunce hukunce na azumi ba, abin da ta sani game da addini.
Arewa ban ta kawai ke hura ta. Duka wannan yana nuna cewa baka ɗauki nauyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aza maka da muhimmanci. To saboda shi yasa sai aka ce to anan duk da kyautata da aka ce a musu, to yana daga cikin kyautatawa ranar tashin kiyama ka tashi ka shiga aljanna matarka ta biyo ka ba. Babu abin da yake daɗin haka. Ko da bata yi da kawa matsayin da ka kai ba a cikin aljanna ba, to ka sani in dai har ta kama hanya, to ana fatan Allah ya mata rahama ya haɗa ku a cikin aljanna. Shi yasa cikin suratul Tur Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa walladina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatuhum. Wa'anda suka yi imani kuma zuri'a su ta bi su da irin wannan imani, alhaqna bihim dhurriyyatuhum, ran tashin kiyama za mu haɗa su da zuri'arsu. Mai gida ne ya kasance waliyan Allah, mutumin kirki, ya mutu akan haka. Matan shi suna kwatantawa, ɗiyan shi suna kwatantawa, suka mutu akan imani, amma darajar su a wajen Allah ba ɗaya ba, saboda mai gidan ya kera su sosai. Misali a ce yana gida na 15, su suna gida na biyu, nan ne matakinsu. Wani na gida na ɗaya, wani na gida na uku, wani na gida na huɗu. To shi inda yake jin daɗin shi ya fi ƙarfin nasu duka, tunda su ba su kai gare shi. To sai Allah ce idan suka bi zuri'arsu da imani, alhaqna bihim zurriyatuhum, sai a zo sai Allah ce musu to wani, idan muka barka gida na 15 kana jin daɗi ba tare da iyalinka ba, babu matanka wanci, ba ɗanka wani, babu jikanka wani, babu wani, babu wani, babu wani, babu wani, kuma suna cikin aljanna su ma. In aka maka haka nan ba a gyara maka ba, sai ce haka ne ya Allah. Sai ce to za a ɗauko maka su a haɗa maka su a can wurin, sai ku kasance gida guda. To kaga irin yadda mai gida in ya gyaru yake ce ta 'yan gidan shi. Dalilin shi sai Allah ya ɗaga su sai ya kai su matsayin shi dan a ji daɗi cikakke. Saboda na rana kana jin daɗi a cikin aljanna, amma kana hango ɗiyanka can ƙasa suke, ba su kai gare ka kuma ba su iya kaiwa gare ka. An riga kuma an yanke hukunci har abada shi kenan haka za ku ta rayuwa. Kaga babu daɗi haka. To cikon jin daɗin a ɗauke su a kai maka su, su koma mataki guda, matsayi guda da kai da su. To shi yasa kula da ibadarsu, kula da tsoron Allahnsu, kare su daga haɗa cikin dukkan wani abu wanda zai sa su haɗa cikin wuta, wajibi ne akan kai. To saboda haka kenan Allah subhanahu wa ta'ala sai ya gandagarki kandagarki a nan don saboda ya nuna za a bar su aikata abin da suka ga dama ba. Abubakar ibn al-Arabi da ya zo nan sai ya ce min nisa'ikum da aka ce, shin ana nihin mata na duniya ko ku matan ku na aure? Ai nisa'ikum aka ce ko? Wurare da yawa in Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata mata a cikin Alƙur'ani yana nihin matan aure. Masalan lillazina yu'luna min nisa'ihim, ana zancen ila'i ne, sai aka ce min nisa'ihim, daga matansu. Nan wa'anda mata ake nihi? Matan gari ko matan aure? Matan aure. Walladhina yuzahiruna minkum min nisa'ihim, wa'anda mata ake ni nan wurin wanda za a yi mazihari? Mata na waje ko na cikin gida? Mata na cikin gida. To sai ce idan muka diba za mu ganin cewa wannan ayat tana nihin matan aure na ake ni, saboda sherun wa'ancan ayoyi. Haka wasu malamai suka taya akan shi. Wasu suka ce a'a, menene zihari? Ai ga ta'arifin shi ce akai mutum ya kwatanta matar shi da mahaifiyar shi ko ya ce anti alayya ka zahari ummi. To kaga ai matar shi aka ce. Shine fassarar min nisa'ihim. Ba yadda za a ka game da wata mace waje ka yi mata wannan magana. In ka mata wannan magana dama ai ba matarka bace ba. Duk abin da zaka ce mata ba matarka bace ba. Ka yi ma wata mata zihari kawai, mata wani ka yi zihari a kanta, ka ce kawai an ta alai ka zahari, dan ba ta halatta gare ka. Ka ce in na koma auren ki na koma auren uwata.
To dama matarka ce, kai ka ce maka za a ba matarka bace ba, dama muharrama take gare ka, kuma mahaifiyarka muharrama take gare ka. To me ka wannan magana? Ai idan ka gamu da wata mata kai mata wannan magana, kawai an ɗauke ka mahaukaci kenan. To amma sai suka ce in ka kalli ita kuma wannan ayar, cewa wallati ya'tina al-fahishata min nisa'ikum, na ana nihin duka mata na duniya baki ɗaya. Kowanne namiji yana iya kama wata mace akan ta yi zina, yana iya kasance mai shaida akan ta yi zina, ko ba haka nan ba? In har Allah ya gwada mashi, ya iya shaida ko ba za a iya ba, sawa'un mijinta ne ko ba mijinta ba ne, dan uwanta ne ko ba dan uwanta ba ne, yana iya. To saboda haka sai wasu malamai suka ce nan ana nihin jinsin mata, min nisa'ikum, jinsin mata ake nihi. Kenan abin da yake mahi inganci kuma in kuka kalla da kyau za ku ganin cewa kasancewa a ɗauke shi jinsin matan duka baki da shi da ake ne. Duk macen da ta aikata wata alfasha, to a samu shaidu guda huɗu ake ne. Ba dole sai mata aure ba, ba dole sai matarka ta aure ba, kowace mata ce in ta aikata alfasha to ana neman shaidu guda huɗu don saboda a tabbatar mata da hakan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fastashidu alaihinna arba'atan minkum, ku sa mutane guda huɗu su yi shaida a kansu, mazaje kuma. Sai an samu mai shaida guda huɗu sannan a tabbatar da cewa mutum ya yi zina. In aka samu biyu suka rantse da Allah suka ce sun gan shi yana yi, ba a samu na uku ba, ba a samu na huɗu ba, dukkan su sai an musu bulala ta kazahi. Diba irin yadda musulunci yake ƙoƙari ya kare mutuncin mutane. To shi yasa aka ce a tarihi wa'annan shaidun guda huɗu ba su taba haɗuwa ba. Sharaɗi ne wanda Allah ya sanya wanda da wahala ya haɗu. Mutum huɗu a ce sun gani lokacin da mutum yake zina, da wahala. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama rayuwar shi baki ɗaya kaf, wannan sharaɗin ba su haɗu ba. Amma ka iya cewa ba an yi ma wasu haddi na zina ba? Eh, an musu. To ya aka yi? Su suka zo suka yi suka ce su yi. Ma'iz shi ya zo da kanshi ya zo ya gaya ma annabi. Ya zo ga kunna annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce asabtu haddan fa aqimhu alayya. Ya Allah, ya manza Allah, na aikata abin da za a mana haddi, ka tsayar da haddi a kaina. Ya zo ga kunna annabi na dama ya gaya mishi. Annabi ya kawo da kanshi. Ya kawo bai ji ba. Ya komo kunna annabi na hagu ya ƙara cewa ya manza Allah, na aikata zina, annabi ka tsayar da haddi a kaina. Annabi ya kawo da kanshi kuma. Kaga so biyu gai ko? Ya zo kunna annabi kuma karo na uku kuma ya ƙara gayin hakan. Annabi ya ƙara kawo da kanshi. Ya ƙara da kunnan shi na kuma ya ƙara gaya mishi hakan. So nawa kenan? To shi yasa malamai suka ce to wannan gayin da ya so huɗu ya isa ya kasance shaida a kan shi. Kuma al-i'tiraf abul adilla. In mutum ya ce ya aikata abu, shine babban dalilin da ake buƙata da. Duk wata kotun da kake ganin duniya da ake yinta, ana yin ta ne saboda mai ɓoye gaskiya, dan a zaƙulo gaskiya ne kawai ake yin kotu. To amma in mutum ya zo ya ce to salamu alaikum mai shari'a, ni na aikata satan nan, ni ne na shiga masallaci na kwance fanka na sace littattafai. Saboda haka adiba cikin irin tausayin da za a mana a tausaya mana. Ya ba shari'a wahala? Zai ba ta. Amma in bai gai haka nan ba, wallahi a iya shekara 2 ana nan shari'a. Ya ta ba su wahala ana ta ana bincike har a samu a gano gaskiya. To shi yasa da wannan mutum ya kasance ya gayi da bakin shi, sai annabi ya ce ku tai ku tsarkake shi, a tai a mashi haddi. Dukkan su hatta da waccan mace wadda aka mata haddi, wadda suke ya bayyana gare ta zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam, duka ita tabbatar ma annabi sallallahu alaihi wasallam da haka, ita ta kawo kanta ta kai saboda tsabar imanin su. Wannan ke nuna maka cewa sabo kamar ga jikin ɗan adam ne yake. Duk inda ɗan adam yake komai imanin shi yana sabo. Wannan mutane wanda suka aikata wannan laifin sahabbai ne, su ma suna iya sabo. Inda ba dan da mun sami ire-iren irin waɗannan hadisan ba, da mun ce sabon annabi sallallahu alaihi wasallam ba su yin sabo.
Kadiba duk in muka ga sunan sai mun ce radiyallahu anhu. Amma in ka karanta hadisai za a ganin su ma suna faɗa tsakanin junansu har wani ya zage wani. Duka wannan zuciya da wani ƙoƙarin ka aikata wani abu cikin ɗan adam taka ɗan adam suke. Inda suka yi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam nadama suke in suka aikata. Mu kuma ba mu nadama. Mutum zai kasance a shekara da shekaru yana aikata abin lahi ba abin da ya sha mashi kai. Shi abin da yake tunani nan gaba ma sai ya ƙara shekara 20 duniya. Su lokacin mutuwa su ma bai yi ba. Amma sahabi yanzu idan ya aikata wani abu, shedan ya ribace shi ya aikata wani abu. Da ya tuna, to magana ta ƙare, ba shi ba kwanciyar hankali duniya. Sai ya tsarkaka daga wannan abu. Wani har ya mutu yana wannan tunanin. Har ya mutu wannan abin da ya aikata yana nan yana tunanin shi. Kuma su abubuwan da suke aikatawa da suke damun su a cikin rayuwa wani lokaci sai ga bai taka kara ma ya karya ba. Kai gare ka nan ba wani abu ba ne ba. Rantsuwa wannan in kace sahabi ya bai yi. Ina tuna wannan sahabi wanda na mance sunan shi, wanda ya ga rigar shi ta silken yaƙi ga wayan wani mutum wanda yake ba musulmi ba. Aka kai ƙara, Umar bin Khattab ya ce a kira wancan wanda ba musulmi ba. Da aka zo da wannan sahaban, aka zo da wannan mutumin, Umar bin Khattab ya nemi cewa shi musulmin ya yi rantsuwa akan cewa wannan riga ta silke tashi ce. Yace saboda rigar silke ta ki za ni ambata suna Allah in yi rantsuwa. Ya ce na bar mishi. Haka aka tashi. Ya rantsuwa take nan wajen mu? Ya take? Ai abin da mutum yake so kenan. Wanda za ga mutum za ta gida alkali sai ma rato Qur'anin shi. Wani aka ce ai rantsuwa ya rantse da nashi. Ya ma yi da shi da shirin shi. Shi yasa cikin addinin musulunci za ka ji rantsuwa tana da muhimmancinta. Albayyinatu ala al-mudda'i wal yaminu ala man ankara. Akwai hukunce hukunce da yawa wanda za a ce rantsuwa ce kawai zaka ka ɗauki abin ka kawai ka tafi. Saboda an san da cewa shi wannan mutumin in dai ƙarya yake ba zai yin rantsuwa ba. Kun ba si. To ya za ka haɗa imaninka da irin wannan mutane? Wanda kawai ya san da cewa in dai ƙarya yake yi bai yi, kai ko yana da gaskiya ba ya yi. Wanga mutumin yana da gaskiya ya san rigar shi ce kawai sai ya haƙura ya ganta ga wayan wannan mutumin da ya ambaci sunan Allah akan riga, ya yi rantsuwa akan riga, ya haƙura kawai da ita. Kuma yana yiwa ita kaɗai ce ke gare shi riga yaƙi. Wancan lokacin riga ta silke ta yaƙi ba ƙaramin abu ne ba. Rigar silke ta yaƙi ita ce rigar da in aka jeho mashi ba zai samun ka ba, kibiya ba za ta samun ka ba, kamar shi ce kwantar ba. To nawa take wancan lokacin? Ka ce ba ka da rantsuwa don ka amshi abaka kuma kana gani ta ka ce. Mu yanzu mutum hwata yake a ce rance. Wani ko da za a zo a ce mishi kai wani ya billahi lazi la ilaha illa jiba la ilaha illa huwa wallahi tallahi ya rance hada rawanin sarkin garin su. Wanga abin nashi. Kuma za ka samu yaro ƙarami ya sanya irin garin su. To ina ga babba mai wayo? Ina ga babba mai wayo? Dukkan wannan abin da kake gani ana yi a ɗauko Ƙur'ani da wata ‘yan buzuron shi a aza a ce zo ka dawo ka yi a wallah ka zo ka dawo a ta wannan abubuwan duk dan dai mutum ya tsorata ne. Amma mutane sun mai da wannan abu wani abu sai mutum ya ce a rolar shi kawai zo ya dafa ya ce a ranci da Allah shi Ƙur'ani ya ci shi inda kuma ya san ƙarya ce yake. To kaga wace irin lalacewa ce ta zamani wannan. Diba habba ture wanda bai yi imani da Allah ba. Ya ce duk mutumin da zai shugabancin ƙasa ko kuma za a bashi wani abu inda aka ce sai an yi rantsuwa sai aka ce rantse da littafin addinin shi. Livre saint na confusion ɗin shi.
Aka ce a aza mishi shi, mutane na gani ya aza hannun shi ya rantse. Ko Amerika da shi ake rantsewa. Hatta da Amerika, kana ganin Amurka ko? To shugaban ƙasar Amurka in zai rantsewa, in Kirista ne, sai an kawo mishi Bibil ɗin nan. Ya rantse da shi. Saboda ana ganin yana ɗaya daga cikin abin da ka yi tsarkakewa a duniya, wannan littafin. To amma yanzu ya maka mai wannan littafin. Yanzu wannan littafin bai wuce ka zo cikin masallaci ka sace shi ba. Ka tai ka saida shi kuma kasuwa. Barayin Ƙur'ani nawa ke da kun cikin musulmi? Ka sace Ƙur'ani ka saida. Nawa ke da ku? In kuna sara kawo Ƙur'anai sabi cikin masallaci ba tare da kun samu su kashi ba. To musulmin da suke yin sallah ran Juma'a su za sace su. In ba a samu wani wanda ya ankara bai ɗora kwashe su yana kawo sai yana aje su kayan a kawa ta sallah. Wani ba rubutu aka mishi ba, ko me aka mishi wallahi sai ya sace shi ya kai shi kasuwa sai. Ka sai da Qur'ani kasuwa don ka samu kuɗi. Dan Allah, wace irin rayuwa ce wannan? Wace irin rahama kake buƙata? Wace iri kake buƙata? Mutum ka zo cikin masallaci da niyyar ka sace Qur'ani, wai ka rasa abin da za ka ɗauka cikin masallaci sai Qur'anai sabu sabu ka ɗauka don ka saida. Ya kake son rayuwar ta kasance? Kuma irin wannan abin ya zama ruwan daren da kawai an kai an yarda da cewa kowa ma na iya sata cikin masallaci. Ko ya mana ga magana da nake gaskiya ce. Kai ba za ka yarda barin Juma'a ka aje sallar ka ba ka ce ka taimaki ka dawo, ka yarda kai haka nan? Tsakaninka da Allah ka yarda? To me yasa duk mutanen da ke da ciki ba waliyan Allah ba ne ba? Me yasa ba ka bari? Me yasa ba za ka barinta ba? Me yasa kake ɗauko takalman ka bakin ƙofa ka shigo da su cikin leda? Dan Allah, me yasa kake haka? Duk mutanen da ke da ciki ba mutanen kirki ba ne ba, ba musulmi ba ne ba, sallah suka zo ba, ba aikansu suka baro ba. Dan kana tunanin cewa akwai ɓarawo ne ke ciki. Ko ɓarawon na a kowane lokaci yana iya sata. Makabarta muke zuwa. Yanzu har an kai an sanya wata ƴar alama wadda in ba kowa ya hito ba a ɗaukar motuna. Musulmi ke da wanda ke sace wa mutane motuna in suka shiga makabarta. Ya san lokacin da ya kamata a ce ya yi sata. Kayan a taimaka makabarta zo morgue. In aka yi sallar gawa aka hito, lokacin da imani ya kai san digiri na mutane, kowa ya koma tunanin lahira yake yi. To kuna hitawa baki bakin kowa sai ga wani mutum tsaye na cewa kowa ya kama aljihun shi. Dan Allah, me yasa aka yi haka? Kuma duk mutanen da suka shiga cikin musulmi ne ai. Wanda suka yi sallar na musulmi ne. Wannan mutumin ni dai in a yi sallah da ni sai na jira ce ku kama aljihun ku. Har na kai na gane shi yanzu. Me yasa yake gaya haka? Saboda satar da ake yi. Da Allah jama'a musulmi, ko ya kama baki aljihun shi. Kenan shi ɓarawan yana nan tunda ba uwar shi ko ba uban shi bai mutu ba. Shi hankalin shi kwance, dama ce ya samu ta kawai ya muku sata wannan lokacin. Yanzu irin waɗanga mutanen in akwai su cikin al'umma, ya za Allah yi ma al'umma rahama? Kun san da cewa saboda saɓon mutum guda Allah na iya riƙe ruwan shi, ya ƙi ma mutane ruwa saboda saɓon mutum guda. Saboda akwai irin wannan mutum. Da akwai wata sata da mutane sun gano ba sayar a masa ita. Wani ɓarawon lokacin da ka sa ƙafa ka za ka ɗauko gawa ka sa ta cikin kabari, an ce wani bismillah shiga. Salulaka tana gaban aljihunka. In ka hiddo ka ce a riƙe maka. To shi ɓarawon na nan tsaye cikin mutane. Shi abin da yake jira, shi yana son wancan wanda zai sa ƙawa shi a ba shi gawa ya sanya. In ya hiddo salula ya ce ku riƙe min, to sai ya amsa. Kai har a gama wannan Allahumma sabbitu, Allahumma ghfir lahu, shi har yayi ya kawo abin nan tashi da ƙwaro. To da Allah ka diba yanzu irin waga rayuwa tsakani da Allah. Shi yasa wani malami yake cewa ina yi ma Allah godiya, wani bature yake cewa na gode ma Allah da Allah ya sa na gano musulunci kafin in gano halayen musulmi. Da na san halayen musulmi da ba za na shiga musulunci. Kadiba wajen makabarta inda aka ci, inda duk inda mutum yake da mai hankali da wanda bai da hankali ya san abin tsoro ne na wuri. Amma za ganin mutum ya zo ya sata nan, a sace moto, kana ji kana gani ka aje moto a sace. An maka mutuwa kuma an maka sata.
Kuma wannan wanda ya sata kuma gobe sai ya hito yana cewa an ga shugaban namu Allah ya ɗebe masa albarka. Kai zai fara ɗebe ma albarka. Akwai sata da ta kai ga wannan? Ita ga sata da kai direct ce, ga hili take. Shi wani tashi ma indirect ce. Amma kai an shiga an mushi mutuwa ba, yana da accident ne mutumin shi. Kai ka ka ɗauki ke mutu. Wani in ya ɗauko ya aje har ƙara koma yake ɗauko wani. Wai shi ya samu dama an yi mutuwa. Wani lokacin da aka yi mutuwa sannan ya samu dama. Ka Allah ka rawa masu. Nan ya kamata mu tsaya duk da ba mu ƙare ba.
Ko tambaya ta farko ke cewa malam, wasu sunayen Allah su ɗari ba ɗaya ne ko akwai wasu daban?
To, sunayen Allah guda ɗari ba ɗaya ne.
No.
Illa iyaka malaman aƙida suna cewa akwai wa'anda Allah subhanahu wa ta'ala shi ya bar ma kanshi sanin su. Akwai wa'anda yanzu misali idan ka ɗauki hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda zai cewa ranar tashin kiyama lokacin za a zo a neman shi ceto, ya ce zai roƙi Allah da wasu sunaye nashi da wasu sufofi nashi wanda Allah zai cusa mashi su a ranar tashin kiyama. Kaga a wannan lokacin ba a san ko wannan sunaye ba ne ba, Allah zai cusa mashi. To saboda haka in ka zo wajen tafsirul asma'i was sifat cewa ake huwa an tu'mina bima wasafa Allah bihi nafsuhu, shine mutum yayi imani da abin da Allah ya sifanta kanshi da shi, ko kuma abin da manzon shi ya sifanta shi da su. Kenan cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke inganta. Yanzu kaga daga cikin sunayen Allah wa'anda suka cikin inganta akwai Al-Mannan. Amma cikin wa'annan guda 99 wa'anda suka zo cikin Alƙur'ani akwai su? Akwai shi? Akwai Almannan ciki? Babu ciki, amma kuma shi ma ya inganta. To saboda ka ba a cewa su su ne su kadai. Akwai wanda suka inganta a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa'annan 99 wa'anda suke cikin Qur'ani ne, in ka lura da kyau za ka ga wa'anda ke cikin Qur'ani ne: Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Qudus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaymin, har zuwa ƙarshe, har zuwa As-Sabur. Su ne wanda suka zo a cikin Al-Qur'ani. Amma akwai wanda suka inganta a cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, tambaya ta biyu ke cewa malam, wai ina halaccin kuɗin da ake bawa mata wajen hira? Ko ya halitta namiji ya bawa mace kuɗi bayan ya ƙara hira da ita? Ko ita ƙarshe ce, ko ya bawa iyayenta kuɗi bayan ya je wajen ɗiyarsu hira, ya hira ta ba da kuɗi Uwayen.
Ya halitta. Ya halitta. Kyauta ce ya ba da dan a so shi ko? Tahadu, tahabu. Ku ɗora ba junanku kyauta, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, dan ku so junanku. Ita wannan kyauta da zaka ba da tana nuna kyakkyawan niyya da horon niyya. Ko? Kenan abin da ake so, wannan dai kyauta da ka ba da kakkai amai ka lashi. Lokacin da aka hana maka, akwai saɓani na malamai bisa kan cewa shin wannan kuɗin hada su na hira. Misali, ka yi hira ta shekara 5, kana ta kawo kuɗi. To yanzu sai aka zo aka samu wani ya kasa ka. To wannan kuɗaɗen da kake kawo na hira ɗin nan, jika 5, jika 10, jika 3, jika shaf shaf, mega da sauransu. Duk sai ta tattara ta kai maka su. To shine malamai suka ce dukkan wani abu wanda daɗin hira ya sa ka ba da shi bai daga ciki. Dukkan wani abu wanda ana sa shi daga cikin abin da zai sa a baka aure ko a hana maka, akwai shi ciki. Kaga sadaki sai a maida maka abinka. Sukari da zaka kawo na sallah sai a maida maka abinka. Kayan sallah sai a maida maka. Amma dukkan wani abu wanda kawai daɗin hira ne ya sa ka yi shi bai daga cikin abin da za a maida maka. Tunda aka ce ai haka na abin yawa za a ma uwaye. Wata kyauta ma ai babanta bai san ka ba ta ita ba. Me ga da ka aika mata ya san ka aika mata. Kuka ta WhatsApp lahiya lau. Ai kanka ne kake mai yaki ko? To ka yaƙin kuma ka ji daɗi. Shikenan kawai. Kenan ba a cewa su kuma uwayenta sun ci haram. Halak ne. Me son ɗaya su ne ya kawo musu. Babu abin da ya haramta musu. Illa ya kai in suna jin tsoron ta je ta dawo, Sai ya ce in uwa na riƙe abinka, musamman ma in wawan yaro ne. Ya zo hira wajen ɗaya ka kawai sai ya ce tsoho bismillah, sai baka miliyan 1. Kai ka ci wani miliyan 1? Ba na cin ta gaskiya. Kan da za ni a aji. Saboda akwai bi baya. Akwai bi baya. Dare da aka kama shi aka ce an kashe kwamseriya, to yana iya gan sunanka. Kenan in kana jin tsoron cewa ya kasance kuɗin nan ba nashi ba ne, kuɗin mai gidan shi yake kwasa ko kuɗin babansu yake zuwa ana hidima irin wannan, yana daga cikin sufa ɗin da muka gani cikin farkon suratul nisa'i. To kaka ci kuɗin shi, saboda abin da zai biyo ba sai ya biya da kai. Tunda in ya tashi zana wa'anda ya ba sai ya ce akwai wani. Rada ya sha kashi manta yake da ya zo hira wajen ɗiyarka sai ya ambaci ka. Ka shiga uku.
Sai tambaya ta ƙarshe ke cewa malam, an wakilce ni in ringa ba da sallah idan liman baya nan. To kuma ina da kayan aiki masu hotuna da suna kuma bayan rigai. To waya sallar tamu take yanzu?
To, sallar su tana nan. Ai abin da ake so ya suturce al'aura shi ko? Ya suturce kuma kayan sun suturce mishi. Sallar shi tana nan, illa iyaka ya aikata abin da bai kamata ba. Shi wanda zai limanci ana son ya kasance ya sa kayan kirki. Ya guji kuma dukkan kaya waɗanda za ka ga an rubuta wani abu bayan su. Yanzu za ga mutum ya tafi projen shi sun yi rabon wani abu sun dawo. An sanya campagne de sensibilisation contre wane ne wane ne, kawai sai ya sanya muku shi kawai. Ana sallah kai kana ganin campagne ga bayan shi. Ko rigar shi ta siyasa da wani taki bayan ta, duka wannan rigunan taki ne ke da kai bayan su mai jan hankali. Shi yasa ake yin su. Duk rigar projet tana da wannan rubutun. Kuma wannan rubutun wasu kashe kuɗi suke don saboda a samo masa kalma mai jan hankali wanda za su sanya. Wannan taken biya ake aka same shi. To kana sallah kaga wannan taken sai hankalinka ya tashi. Ka ce bari ka karanta. Kaga ka cuci duk mutanen da ke baya. Duk wanda zai karanta wannan abin ka cuce shi. To shi yasa sanya riga mai rubutu koma wani iri ne bai da kyau. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani mutum ya taɓa kawo mishi wata riga mai zane. Da aka yi sallah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya da riga ya ce ku bai da mashi riga. Ya sake ke mana wata ba ni santa. Yace saboda wannan zanen rigan yana zo mana a cikin sallah ta. Ka gani to in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zane na riga yana zo mishi a cikin sallar shi. To ina gare ka kai?
Wani ma hoto ne.
Wani hoto ne zai sanya.
Wata a wilo.
Wallahi hoton kahiri kawai yana hararanka kawai. Kana sallah ga idanun shi kuluku. Kaga ina. To shi yasa ake son duk lokacin da za ka zawa masallaci, ya bani adama khuzu zinatakum inda kulli masjid. Ku yi kwalliya yadda ya kamata wajen zuwa masallaci. Samu rigarka jika 3 jika 4 ka sai ta zuwa masallaci ce. Yanzu suna na an yi su masu kyau. Za ga mutum riga zuwa masallacin shi mai kyau ce. Kaka sa ya riga uba riga kuma wanda kullum da ita ake ganin ka kamar ta gado. Ga suna ana sai da su. Ka samu rigunan ka masu kyau ka ɗora sanya abinka kana zuwa masallaci ba tare da matsala ba. Shi ne abin da ke nuna cewa ka mutunta addininka kuma ka mutunta sallah. Wannan shi ne abin da makaranta daidai, Allah kuma shi kuskuren da muka yi Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mu. Amin amin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.